الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Akhta'ul Musalli, wanda wannan shine darasi na 53 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna 21 ga watan Rabi'il Awwal, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 10 miladiya ta 2023. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata har ila yau dai muna cikin magana akan kurakurai da suka shafi ɓangaren sallar Juma'a. Mun tsaya akan kuskure na 18 a wannan ɓangare. A yau insha Allah za mu shiga kuskure na 19 a wannan ɓangare, kurakuran da ake gabatarwa abin da ya shafi sallar Juma'a. Kuskure na 19 shine salatu zuhuri ba'adal juma'ati, sallar azahar bayan sallar Juma'a.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Salatu zuhuri ba'dal juma'ati, sallar azahar bayan an yi sallar Juma'a. Wannan yana daga cikin kuskuren fahimtar wasu mutane, suna ganin cewa ko da an yi sallar Juma'a sai an sake yin azahar kuma. Haka wannan kuskure ne. Ita Juma'ar ita take ɗauke a madadin azahar. Wanda ya samu sallar Juma'a a cikin jam'i, musamman gaba ɗayanta ko kuma raka'a ɗaya, to ya samu sallar Juma'a. In ɗaya ya samu sai ya ciko raka'a ɗaya, in kuma ruku ya samu nan ma ya samu sallar Juma'a. Nara kasiran min awamil musallin yaqumuna ba'da salatil juma'ati bi'adati salati zuhuri, wannan minhum anna salatal juma'a la tujzi'u an salati zuhuri, wa hadha wa in fa'ala bi ghairi daruratin aw uzrin fa huwa bid'atun wa dalalatun, wa lam yaf'alha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wala ashabuhu min ba'di. Mala yake cewa muna ganin da yawa daga cikin gama garin mutane wanda suke marasa ilimi daga cikin mutane suna tsayuwa bayan sallar Juma'a an gabatar da ita, sai su tashi domin su sake maimaita sallar azahar. A zato daga gare su, ma'ana zaton da suke su a wajensu, ita sallar Juma'a ba ta iya wadatarwa akan sallar azahar. Idan haka an yi sallar Juma'a ma sai sun tashi sun kawo sallar azahar. Ya ce wannan idan mutum ya aikata wannan ba tare da wata larura ba ko wani uzuri, wannan bid'a ce kuma ɓata ne, domin manzo sallallahu alaihi wasallam bai aikata hakan ba.
Ko sahabbansa da suka zo a bayansa duk ba su yi wannan ba. Idan aka gabatar da sallar Juma'a, to ita ce a madadin sallar azahar. Dama wannan ma'arufi ne, sananne ne a wajen mutane, ba wanda yake saba wanda sai dai rashin ilimi. Shi yasa malai yake cewa wanda ya aikata hakan ba tare da wata darura ba ko wani uzuri. Akan samu larura ko rashin sani ko kuma rashin ilimi da cewa hakan ba ta iya wadatarwa, ba a karantar da mutum ba. Zai iya ɗauka cewa idan aka yi sallar juma'a, shi a tunaninsa sai an sake yin azhar, zai ɗauka kamar sallar idi ce, shi wani haka zai tunanin. Kaga aka je sallar idi, ai ana zuwa a sallar azhar, ko da kwaran juma'a ne. In aka je sallar idi, bayan an yi sallar idi ranar juma'a za a je kuma a yi sallar juma'a. In ma ba ran juma'a ba ne, an yi sallar idi, azhar ta kama, za a zo a yi sallar azhar. To shi yasa yake cewa idan mutum ya aikata wannan ba tare da wata larura ba ko wani uzuri, to wannan bid'a ne kuma bata ne, domin manzo Allah sallallahu bai aikata haka ba ko sabban da suke a bayansa. Qala Shuqairiyu: wa salatu zuhri ba'da al-jum'ati bid'atun wa dalalatun wa shar'un lam yushra' fa yatahattamu tarkuha. A Shuqairiyu yake cewa yin sallar azahar bayan sallar juma'a wannan bid'a ne kuma bata ne, kuma shar'anta abu ne a cikin addini a cikin abin da ba a shar'anta shi ba. Ya wajaba a bar wannan din, fa ya tahattamu tarkuha, ya wajaba a bar wannan sallar azahar din bayan an yi sallar juma'a, wajibi ne, ba za a yi ta ba. Inna salatar zuhuri ba'da al-jum'ati lam yusalliha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wala maratan wahidatan min hayatihi wala amara biha wala ragaba fiha. Malaki to hakika sallar azhar da ake yi a bayan sallar juma'a, manzo Allah sallallahu alaihi bai sallace ta ko da su ɗaya a rayuwarsa. Haka ma bai yi umarni da yin hakan ba, kuma bai kwadaitar da yin hakan ba shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Wala fa'alaha ahadun min al-khulafa'ir al-arba'a. Haka ma ɗaya daga cikin kalifofin nan guda huɗu wanda suke shiryayyu a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikata ba. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Usman, sai Sayyidina Ali. Su ne al-khulafa al-arba'a ar-rashidun al-mahdiyun, wanda suke shiryayyu masu shiryawa. To sai yake cewa ko da su ma a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su aikata yin sallah azhar bayan an yi sallar juma'a ba. Wala ahadun min sa'ir sahaba wala tabi'in wala tabi'ihim wala a'immatil arba'a. Yake cewa kai har ma ba wani ɗaya daga cikin wanda yake sahabbai, ba ma khulafa'ul arba'a din ba, ba wani ɗaya da aka samu daga cikin sahabbai ko tabi'ai ko wanda suka biyo tabi'ai, tabi'i tabi'in, duk ba a samu ba. Wala a'immatul arba, haka ma jagororin nan guda huɗu na sahabbai su ma ba su yi ba. Wannan kai jagorori na mazhaba ɗin nan guda huɗu, Imam Malik, Shafi'i, Abu Hanifa da kuma Hanbali, ko Imamu Ahmad da Imamu Hanbali, gaba ɗayansu ba su yi wannan ba. Imamul arba'a kenan, a'immatul arba'a, shugabannin mazhabobin nan guda huɗu, su ma ba su yi hakan ba. Wala ashara ila zalika wahidun minhu, babu wani ɗaya daga cikinsu da ya yi nuni zuwa haka. Fa hiya la asala laha fi kitabin wala sunnatin wala ijma'in wala qiyasin sahihin. Mala yake cewa saboda haka irin wannan sallah da ake yi bayan sallar juma'a, wannan ba shi da asali a cikin littafin Allah ko cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ko cikin ijma'i na malamai ko kuma qiyasi wanda yake ingantacce. Wannan shine maganar da aka kawo a cikin As-Sunan wal Mubtada'at cikin shafi na 162. To wannan shine abin da ya kamata a fahimta, kamar yadda ake magana cewa ita sallar juma'a ita ce madadin sallar azahar. Idan kai sallar azahar babu magana sai kai sallar juma'a ta wannan, ba sai kai sallar azahar ta wannan rana ba, an ɗauke ma ita. Dukkan wasu hukunce-hukunce ko kuma duk wani abin da yake farlancin wannan sallar azahar ɗin an ɗauke shi dalilin yin sallar juma'a. In kai sallar juma'a shikenan, an gane ko? Wa man qala min al-mutaakhirin, ya ce duk wanda ya ce daga cikin wanda suka zo daga baya, Bayan wucewa waɗannan mutane. Innahu yusannu iqamatu zuhurin ba'da al-jum'ati khurujan min khilafin ko khurujan min khilafi man yamna'u ta'addud mudlikan kama huwa zahirun nassa Shafi'i fil um. Yake cewa duk wanda ya zo daga baya ya ce ya zamto sunna a tsaida gabatar da ko a gabatar da sallah azhar bayan an yi sallar juma'a domin ya fita daga cikin saɓanin da yake hana ta'addudi yin adadi da yawa na sallah wanda yake mutlaq, kamar yadda yake zahiri a cikin nassin da Imamu Shafi'i ya kawo a cikin al'ummu, cikin wannan littafin na al'um. Fa huwa ko fa qawluhu ghairu musallam, ya ce to zancensa ba abin sallamawa ba ne. Nan babu magana wannan shine ake magana a wasu wanda suka zo daga baya suke nuna cewa an sunnanta a yi sallar azahar bayan sallar juma'a domin a fitar ga saɓanin da ake hana ta'addudi na wajen gabatar da ita wannan salloli, kamar yadda yake zahiri a cikin magana Imamu Shafi'i a cikin al'um. Amma ya ce zancen irin wannan wanda zai faɗi wannan ɗin ba zance ne wanda za a sallama a gare shi ba. Fa inda Shafi'iyya la yajizu salatar zuhuri inda shakki fi sabaki wa adamihi illa haisu dakal waqtu. Yace domin shi Imamu Shafi'i baya halatta a yi sallah azhar a lokacin da aka yi shakka idan sallar juma'a ɗin ta riga ta gabata ko kuma rashin wannan shakka ɗin, sai dai idan an samu ƙuntatan lokaci, lokaci ya ƙuntace, lokaci ya ƙure. Qala fil um, sai ya faɗa a cikin al'um yake cewa wa in kana walin, idan wani shugaba ya kasance yusalli fi masjidin sagiri, yana sallah a cikin wani masallaci wanda yake ƙarami, fa ja'a walin gairu, sai wani shugaban wanda yake saɓanin shi sai ya zo, fa salla fi masjidin azimin, sai ya sallah a cikin masallaci babba, sallar juma'a kenan. Fa ayyuhuma salla awwalan fa hiya al-jum'a. Yace duk wani ɗaya daga cikin su wanda ya fara yin sallah a farko, ma'ana ya fara sallah a farko, to ita ce sallar juma'a. Fa iza lam yadri ayyuhuma salla awwalan, to idan bai sani ba waye ɗaya daga cikin su wanda ya fara yin sallah a farko, fa a'ada ahaduhuma al-jum'ata fil waqti ajza'at, to sai ɗaya daga cikin mutane ya sake maimaita sallar juma'a a cikin lokaci ta isan masa. Amma misali limamai guda biyu ne, wannan ya yi sallar juma'a a farko, wannan ya yi sallar juma'a a lokaci na biyu. To sai aka ce wanda ya sallah a lokacin na farkon ita ce sallar juma'a, wannan babban masallaci, wannan ƙaramin masallaci. To shi kuma sai ya zo bai san waye ya fara yin sallar a lokacin farko ba, to sai ya maimaita sallar juma'a ɗin a cikin lokaci da za a yi wannan ɗin. To sai aka ce sallar juma'a ta isan masa tunda akwai lokacin da ma bai fita ba. To sai ya ce wa in zahaba alwaqtu, amma idan lokacin ya riga ya tafi, a ada ma'an fa sallaya ma'an arba'an arba'an, to sai suka maimaita tare, suka yi sallah a tare raka'a hurhudu, tunda lokacin sallar juma'a ya wuce. To kaga sai su maimaita su yi sallar azhar. Qala Rabi yuridu yu'idu zuhur, ana nufin su maimaita wannan sallar azhar. Malisha abin da ake nufi shugaba ne guda biyu, na farko ya yi sallah a cikin ƙaramin masallaci, ɗayan kuma sai wani limamin ya zo, wani shugaban ya sake yin sallah a wani lokaci wani masallacin wanda yake babba. To kuma ba a san waye daga cikinsu wanda ya fara sallah a lokacin farko ba. Idan bai san wanda ya fara sallah, domin dama wanda ya sallah a lokacin farko shine ya sallah juma'a. To idan bai sani ba sai ya maimaita sallar juma'a a cikin lokacin da za a gabatar da ita, sallar juma'a ta isan masa. Idan kuma lokaci ya riga ya tafi, to sai su maimaita sallah, su gabatar da sallah azhar raka'a hurhudu, ana nufin ita wannan sallah azhar din. Ba wai kuma ana nufin cewa a sallar a yanzu ana samun masallatai sun bambanta, wasu 12:30 suke sallar juma'a, wasu ƙarfe 1, wasu 1:30, wasu ƙarfe 2, Wasu ƙarfe 2:30, duk dai gashi nan. Wannan daban, wani hukuncin daban. Idan baka samu sallar juma'a nan ba, za ka yi zuwa ka je ka yi a wancan masallacin, tunda duk lokacin ta ne, tunda lokacin bai riga ya fita ba. Wa qala an-Nawawi: man lazimatuhu al-jum'atu la yajuzu an yusalli az-zuhra qabla fawati al-jum'a bila khilafin. Imam an-Nawawi yake cewa wanda sallar juma'a ta lizimce shi, ta wajabce shi, bai halatta da ya gabatar da sallar azahar ba kafin sallar juma'a ta kubuce masa. Wannan babu saɓanin malamai. Dole sai ka rasa sallar juma'a sannan za ka yi azahar a matsayin juma'a. Amma ba za ka ce bari in azahar a gida ba, daga nan kuma sai in je in sallar juma'a a masallaci. Wannan kuskure ne. In dai har za ka je juma'a, ba za ka yi sallar azahar ba. To shine Imamu Nawawi yake cewa wanda sallar juma'a ta wajabce shi, su waye sallar juma'a ta zama wajibi a kansu? Baligi. Akwai fawaid ko kuma shurutu wujubul juma'a, ko sharaɗan wajibcin juma'a ɗin. Wa zai ba mu wasu daga ciki? Sannan kuma akwai wanda juma'a ta wajabta a kansu. Ku tashi zaune, waɗannan yara wanda suka zo karatu. Sharaɗan wajibcin juma'a shine me? Ba kun karanta a cikin risala ba da eh?
Hankali, hankali,
Akal.
lafiya.
Lafiya. Sai me? Akwai iqama ko zaman gida ko? Domin sallar juma'a ba ta wajabta ga wanda yake musafir, matafi. Ka gane ko? Sai mai al'afiya, akwai afiya? Lafiya ko? To sannan kuma aka ce to idan sallar juma'a ta wajaba ga mutum, yana daga cikin wanda sallar juma'a ɗin ta lizumce shi, to bai halatta ya yi sallar azahar ba kafin sallar juma'a ɗin ta kubuce masa. Wannan babu saɓanin malamai. Li'annahu mukhadabun bil juma'a, domin ana masa magana ne da sallar juma'a shi wannan baligi ɗin. Wanda sallar juma'a ta wajabce shi, sallar juma'a zai yi. Idan ya rasa ta kuma sai zo ya azhar a madadin sallar juma'a. Fa in sallar zuhura qabla fawatil juma'ati fa qawlani mashhurani. Yace idan mutum yayi sallar azhar kafin sallar juma'a ta kubuce masa ya rasa ta, to akwai zantuka guda biyu shahararru na malamai. As-sahihu, amma wanda yake mafi inganci a ciki, budulanuha wa yalzimuhu i'adatuha. Wannan sallar ta lalace kuma ya lazumce shi da ya maimaita ta, ita wannan sallah ɗin. Dole ko da misali ya yi azahar ɗin, to dole ya je sai ya sake yin sallar juma'a in lokacin sallar juma'a ba idar da sallar juma'a ba kenan. In ma ya yi sallar juma'ar, an yi sallar juma'ar, to sai ya maimaita wannan azahar ɗin. To shine ya ce a cikin zantukan malamai shahararru, idan mutum ya yi sallar juma'a kafin juma'a, ya yi sallar azahar kai kafin sallar juma'a ta kubuce masa, to mafi ingancin zance wannan sallar ta lalace, ya lizumce shi ya maimaita ta. Li'anna al-farda huwa al-juma'a, domin farilla ita ce juma'a din. Sai ya tafi masallaci ya je sallar juma'a, shine farilla a kansa daidai wannan lokaci. Shine magana da aka kawo a cikin Sharhul Muhazzab kenan. An gane ko? Wanda ba shi da uzuri ake magana, lafiya kalau, ba wani uzuri yasa za ka takalluf akan juma'a din ba. Kaga al-marid shi ma an sauke masa juma'a, yana daga cikin wanda aka sauke musu wajibcin juma'a. Daga ciki ma suka kawo wanda yake at-tamrid ko wanda yake jiya mara lafiya, kana kula da mara lafiya, ba za ka iya tafiya ka bar shi ba, ba wani wanda zai tsare maka shi, ka je kai sallah ka dawo, to sai aka ce za ka iya zama ka kula da shi, sai ka bar juma'a din. Da makamancin sharaɗan da suka kawo dai, ana magana akan wanda yake lafiya lau, ba wani uzuri, ya ce bari ya sallah azhar a gida shikenan, to wannan ba te ba, sai ya je ya rasa sallar juma'a. In ya rasa sallar juma'a sai ya azhar a madadin juma'a, domin wannan farilla ita ce sallar juma'a kansa. Kuma mun karanta hadisai a baya, aka ce duk wanda sallar juma'a ya rasa sallar juma'a guda uku, za a yi rufi akan zuciyarsa, za a sanya tsatsa, za a yi rufi akan zuciyarsa. Juma'a salasa ayyam, ma'ana salasa usbu, satuka guda uku ka rasa sallar juma'a, ba wani uzuri, ba rashin lafiya, ba mantuwa ba, ba bacci ba, Baccin ma ya zamto na shari'a ko kamar rashin lafiya. Ba haka kurin saboda sakaci ka kwanta kai bacci ba ka rasa sallar juma'a, ka yi kuskure wani. Baccin da yake na uzuri, ko dai saboda gajiya ko saboda rashin lafiya ko makamancin wani, sai bacci ya ɗauke ka baka samu juma'a ba, to wannan za a yi maka uzuri. Rufe alƙalam an salat, an ɗauke alƙalami akan mutane guda uku. Na farko aka ce anil majnuni hatta ya fika, hatta ya hatali ko hatta ya fika. Akan mahaukaci ba alƙalami akan sa na rubuta alhaki har sai ya warke. Wa anis sabi hatta ya hatali, da kuma ƙaramin yaro wanda gairul balig, ba baligi ba, har sai ya balagas ake rubuta masa alƙalami. Alƙalami yake fara rubuta alhaki a kansa. Sannan wa anin na'im hatta yastayqiza, da kuma mai bacci shi ma har sai ya farka, daga nan alƙalami yake dawowa kansa. A cikin malaman, daga cikin malaman fiqh suka ce akwai wanda alwalarsu take warwarewa ko kamar mai asukur ko wanda ya maye alwalarsa tana warwarewa, ko wanda ya faɗi aligima suma. To shin mai suma in ya farfaɗo zai rama sallah ko bai rama sallah? Wanda ya faɗi ya suma in ya farfaɗo sai ya rama sallah?
Zai.
Saboda me zai rama sallah?
Saboda ta warware.
A ba hujja ba. Ba zai rama sallah ba. Wanda ya suma ai an ɗauke hankalinsa ko baya cikin hayyacinsa, daidai yake da mahaukaci. In ya farfaɗo ba zai rama sallah, sai dai sallolin gaba kuma. Ko misali in ya farfaɗo ya suma a lokacin dab da lokacin azahar, bai farfaɗo sai la'asar, shikenan sai ya sallar la'asar, waccan ta wuce shi. An gane ko? Saɓanin wanda yake mai maye, wannan shi ya jawa kansa, wa ya sa ka sha kayan maye? Ko kamar wanda zai sha kayan maye ne ya je ya kisa kawai wani abu, ka ga ganganci ne, ko ya je ya karya azumi da makamancin wannan. Saɓanin shi wancan su ma saboda larura ko farfaɗiya ko makamancin wannan, kaga akwai a bambanci. To shine aka ce idan ya zamto a kamar yadda Imamu Nawawi yake magana cewa ita sallar juma'a mafi inganci idan mutum ya yi ta kafin a yi sallar juma'a, ya yi sallar azhar, to wannan sallar ta lalace, dole sai ya je ya yi sallar juma'a a wannan lokacin. Idan kuma bai samu sallar juma'a ba sai ya yi azhar. Fa hadhihi nususu sarihatun fi anna shafi'iyya wa ashabahu la yajizuna salata zuhuri liman ashkala alaihim amra sabaqi illa haisu dakal waqtu an ta'addiyatiha juma'a. Yace waɗannan nassoshi suna nan wanda suke a fili, sun zo sarihi a fili, ba wani abin da yake shikali akan cewa shi Imamu Shafi'i da ashabuhu gaba ɗaya ba sa halatta a yi sallah azhar saboda wani al'amari da aka samu kokonto a kansa, ko ana kokwanton sallah ta wuce mutum ko makamancin wannan, cewa sallah ta riga ta wuce ta juma'a. Sai dai idan ya zamto lokacin ya riga ya kuntata ba ragowar lokacin sallar juma'a din, to kuma a wannan lokaci sai a je a gabatar da, idan lokacin ya ma'ana ya ƙure lokacin da ba za a iya gabatar da sallar juma'a ba, to sai a je a yi sallar azhar a daidai wannan lokaci. Wa ma yaf'aluhu kasirun minan nasi min iqamati zuhurin aqiba salatil juma'ati fi halati ta'addudi wa ishkalil amri mukhalif lima qalahu Shafi'i wa ashabuhu. Yace amma abin da da yawa daga cikin mutane suke aikatawa na gabatar da sallar azhar a bayan sallar juma'a a cikin halin da aka samu ta'addud ko kuma aka samu kokonto a cikin al'amari, ya ce to wannan ya saba wa shi abin da Imamu Shafi'i ya faɗa da ma mutanensa gaba ɗaya. Kuskuren fahimta ne aka samu daga su waɗannan mutane. Saboda haka shi yasa dama shi addini ana yin sa ne akan abin da yake hujja, ba a addini da ra'ayi da kuma fahimtar a matsayin kai abin da ka fahimta ka gano cewa kai wannan abin ne mai kyau barin aikata shi a matsayin addini. To gaira makabul, wannan abun ba karɓaɓɓe ba ne. Shi addini tawfiki ne, dacewa ne da abin da manzo Allah ya koyar. Yaya manzo Allah ya koyar? Idan ya zamto an ce ka yi sallah, to sai da manzo Allah ya zo ya yi sallah a aikace ya koya sahabbansa Ga yanda ake ruku'i, ga yanda ake sujjada, ga yanda ake karatu, ga yanda ake sujjada, a ɗago daga sujjada, ake ruku'i, a ɗago daga ruku'i. Duk a aikace suka gani. Yace sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yanda kuka gani ina yin sallah ɗin nan. Su sahabbai da suke zamani da shi kenan. Amma kai da ka zo a bayansa, ai akwai hadisai da aka kawo, sai ka koma ka karanta, ka je a karantar da kai wannan sallah a aikace, a hadisance. Kamar hadisin musi a salatahu, hadisin nan mai ɓata sallar nan tasa, kaga duk an kawo shi an yi bayani. Wani mutum ya shigo masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ya sallah, sai ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka je kai sallah ba domin ba sallah kai ba. A zahiri gashi yayi sallah, yayi ruku'i, yayi sujjada, yayi waye, to amma a matsayin sallah ba za a kira ta da sallah saboda akwai kuskure a cikinta. To shi yasa da yawa daga cikin mutane akwai wanda suke yin sallah amma ba sallah suke ba, suna dai zuwa suna dungura ne kawai, za su yi ruku'in su, za su yi sujjadar su, amma kuma wannan sallah za a ci kuikuye ta kamar yadda ake naɗa riga a jefe su da ita, ba za ta yi sama ba. A inda suka yi nan sallah a nan za a bata, ba za ta tafi ba. Kaga illar rashin ilimi kenan da kuma illar rashin tambaya kenan akan abin da ya ka sami iskali akan sa na addini, ka samu kokwanto, ka tambaya. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abota sani idan ba ku sani ba. Ba a abu kai tsaye a cikin addini, ba a abu ba tare da hujja ba. Ya zama to ka dogara ga Qur'ani, ayar Qur'ani ko hadisi kake aikata wani abu, abin da yake na addini, duk abin da ya shafi addini. Ko da Allah ya tashe ka a ranar alkiyama za a ce menene hujjar ka na aikata wannan? Za ka ce ka taso ka ga iyayenka ne suna yi, ko ka taso ka ga unguwarku ana yi, ko ƙasar ku kun taso kuna yin wannan ne? A ko kuma al'umma ka taso kawai ka gani ko kana yi, to ba hujja ba ce. Kamar yadda za a ce in ka je gari ka ga mutane da jela kai ma yanki ka ɗaura ko, to kaga wannan ai ba abin da ya shafi addini ba kenan ko? Shi addini koyarsa ake yi. Kamar yadda aka ce shi ma karatun Qur'ani kaga shi ma talqin ɗinsa ake. Ba a ɗaukar Qur'ani duk ƙwarewa ka ce bari in buɗe in koya da kaina, za ka yi lahani. Akwai wajajen da suke ba sai an koya ma. Duk ƙwarewa ka sai ka koya, an gaya ma waje kaza haka kaza za ka ci. Ko kamar misali a inda Allah yake cewa ituni bi kitabin min qabli hadha, ba za ka ce ituni ba, ko a Hafs ko a Warsh, ko kuma inda qul azzakarain harrama amil unthayin, kaga shi ma nan za a koya maka. Da me khairanil wasiyatu lil walidain, ba za ka ce khairal wasiyatu ba, na za ka yi naƙal harka a wajen khairanil wasi. Da kuma me Allahu azina lakum, ko akwai maddin tamkin, akwai maddil farq, duk ga sunan sun zo. Ita wannan maddil farq za ta bambance maka tsakanin ba da labari da kuma abin da yake a me umarni, ko za ta bambance maka abin da yake ba da labari da kuma abin da yake na umarni da ake maka. To saboda haka duk abin da ya shafi addini ba a yin sa kai tsaye, dole a je a koyo shi. Kuskure ne wanda suke samun Qur'ani din na wanda yake mai aka rubuta shi da Hausa, za a ga ɓangare uku, ga ɓangaren Larabci, ga translation da aka yi ko na Turanci, ga kuma shi Hausa. Za a rubuta ayar da Hausa a ce Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, da Hausan boko. To wani sai ya ɗauka da shi yake karatu, shi ba zai je ya koyi karatun Qur'ani a wajen malami ba. Komai ƙwarewarka yana da kyau ko da so ɗaya ka je a karanta maka, za ka ji inda ake faɗa, inda ake karantawa, sai ka gane kuskurenka. Da zarar mutum ya zo yana karanta Qur'ani, in dai da kansa ya koya, za ka gane cewa wannan bai je an koya masa, ko kuma wannan da aka koya masa bai mai da hankali ya koya yadda ya kamata ba. Malamin ya yi ƙoƙari ya koya masa daidai, ko kuma a'a malamin ne ya koya masa ba daidai ba. Ana iya samun wannan. To shi yasa ake so yara da ake koya karatu a koya musu daidai. Da abu yana da wahala, abinda aka koya yaro yana ƙarami a goge shi da sauƙi, sai an sha wahala. Kamar wani yaro yanda aka samu wani yaro aka zo aka karanta masa wata aya ba daidai ba, aka zo ana gyara masa, ya ce ai malaminsa ne ya karanta masa fa. Aka yi aka yi gyara, ya ce malaminsa ne ya koya masa, shi ba zai gyara ba. Sai da aka je aka samu wannan malamin aka ce ka gyara wannan kuskuren, Ka gyara wannan yaron, sannan sai ya gyara. Kaga illan kenan. Yana da kyau duk wanda zai karantar da mutane ko zai koya mutane wani abu ya zama to yana da ƙwarewa a kansa, ya iya abun. Kada ya ɗora mutane akan kuskure, musamman yara, wanda aka ce shi ilimin yaro kan naƙashi bil hajari, kamar rubutu ne akan dutse, ko kamar yadda masu yin magana suka kawo wannan, duk da ba hadisin ba ingantacce ba ne ko? Hibzu gulamin sagiri kan naqashi fil hajari wa hibzu kabir ba'da ma yakbaru ko kan naqashi me fil ma'i. Haka ne ko? Eh, aka ce kiyayewa yaro ƙarami, ma'ana haddada yaro ƙarami zai lokacin da yake kaman kai rubutu ne akan dutse. Shi kuma babba bayan ya girma, koyan ilimin da zai da haddada zai kamar kai rubutu ne a cikin ruwa, ina ma zai zauna, ka gama magana zauna. To amma dai wannan ba hujja ba ce. Akan iya samun mutane da yawa su ilimin da shekarunsu, wanda aka samu dan shekara 60 ya fara hadda Qur'ani a daidai wannan lokacin, kuma sai da ya haddace, bai daɗe da haddacewa ba ya bar duniya kuma. Kaga wannan ai nasara ce, alkhairi ne mai yawa. Kaga ashe ba a yanke ƙauna a cikin duk abin da ka sa a gaba, baya gagara. Duk wanda ka ga yayi wani abu, shi ma jajircewa yayi. In ka tsaya kai ma za ka yi, za ka iya yi. Kamar yadda ake ba da labari, aka ce wani Alaramma ne, shi ma ya haddace Ƙur'ani, ya yi da ɗansa ya haddace Ƙur'ani. Yana ta fama da shi, yana ta fama da shi, ya kama shi, sai ya tsare shi a ɗaki. Aka dinga miƙa masa abinci da abin sha kullum a cikin wannan ɗakin yake. In zai shiga sai ya je ya karɓi haddasa. In ya gama karɓa hadda, sai malamin ya fita ya bar yaron a ciki da abincinsa da komai. In lokacin safiya ta za a miƙa mai abinci, in rana ta za a miƙa mai abinci, in dare za a miƙa mai abinci. Saboda haka har sai da ya haɗa tilawa Qur'ani izu 60. Saboda haka in ya ganka a hanya sai ya ce, "Ka haddace Qur'ani?" Sai in ka ce baka haddace, sai ya ƙyale ka akai.
Dama aka
Eh, ƙyale ka akai ko? Shi yasa ba ka haddace ba. Eh, ƙyale ka akai, da an tsare ka za ka yi. Kamar yadda aka masa ko? Eh, an gane ko? Zai ce to dama ka samu. An ƙyale ka ne shi yasa baka haddace, amma da an kama ka an sa ka dole ka yi, kai ma za ka yi. An gane ko? To shi yasa duk abin da mutum ya sa zai yi, zai yi shi da izinin Allah ko? In ya nemi taimakon Allah subhanahu wataala. To magana da ake a nan ta Imamu Shafi'i, Imamu Nawawi kai, cewa duk wanda ya abin da da yawa daga cikin mutane suke aikatawa na yin sallar azahar bayan sallar juma'a kuskure ne. Ita sallar juma'a tana iya ɗauke sallar azahar. Wali zalan ma alima wali Misr Husaini Basha fi ahadi Sultani Mustafa Thalis al-Uthmani ana salata zuhuri ba'da al-jum'ati la asala lahu min kitabin wala sunnatin. Lokacin da shugaban Misra Husaini Basha a zamanin su da Sarki Mustapha Salis al-Usmani ya san cewa ita sallar da ake gabatarwa ta azahar bayan an yi sallar juma'a ba shi da asali a cikin littafin Allah ko sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, wala min amalil a'immati, kuma baya daga cikin aikin jagorori magabatan a mazhaba ta mazhabobin nan, Imamu Shafi'i, Imamu Malik, Hanbali da sauransu. To a marafi sana sai umarni a cikin shekara 1277, ko kuma 1277, a cikin shekara ta 1200, shine 1277, shekara ta 1277 hijiriya, ya yi umarni bi adami iqamatiha fil azhar wa ghairihi, da rashin gabatar da ita sallar azhar a cikin azhar da kuma wani wannan din. Saboda me? Ya san cewa yin sallar azhar bayan sallar juma'a ba shi da asali cikin littafin Allah ko sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ko ɗaya daga cikin aikin magabata, babu wannan. To sai umarni yayi hani akan yin sallar azhar bayan yin sallar juma'a. Fajazahu Allahu khairan ala mani hadhihi albid'a wa asabahu.
Sai aka ce to amma da yake to Allah ya saka masa da alkhairi akan hana ita wannan bid'a, kuma Allah ya bashi lada. Wa wafaqa man yatanabbahu liman iha, kuma Allah ya datar da wanda zai yi tambihi ga, ma'ana zai faɗa ku da irin hana irin wannan bid'a din. Ba ma shi ba, wanda zai zo a bayansa Allah ya faɗakar da shi, Allah ya nuna masa yanda zai yi a hana irin waɗannan abubuwa na bid'o'i da sauran abubuwa da suka zo wanda ba sa cikin addini. Wannan shine kuskure na 19 a wannan ɓangare, a salatu zuhuri ba'da juma'a kenan, yin sallah azhar bayan sallar juma'a. Mun ji cewa wannan ba shi da asali. Sai kuskure na 20, qira'atu suratul ikhlasi alfa marratin, karanta suratul ikhlasi, Fatiha kenan, so 1000. Wannan yana daga cikin kuskuren fahimtar wasu mutane. Wa min al-aqda'il munkara ash-sha'i'a qira'atu suratul ikhlas alfa marratin yawm al-juma'a. Yana daga cikin kuskure wanda suke munkarai, abubuwan ki wanda suke yaɗuwa, karanta suratul ikhlas so 1000 a ranar juma'a. Fa innahu la dalila alai, domin babu dalili akan wannan. Duk da suratul ikhlas kaga surar Qur'ani ce wanda an ce ta'dilu sulasal Qur'an, ko qul wallahu tana ɗaya bisa ukun Qur'ani, ɗaya bisa ukun Qur'ani ce. To amma ba a ce ka karanta ta sau 1000 a ranar juma'a ba. Wannan keɓance adadin da kai shine bid'a ɗin. Domin akwai ibada da take mai adadi, akwai ibada da take da lokaci, akwai ibada da take da siffa wajen gabatar da ita. Dole ka ibada da za ka gabatar ta dace da siffar da aka gabatar. Kamar misali sallar azahar, kaga ana yin ta raka'a huɗu, sannan kuma karatunta a sirranta ake yi gaba ɗaya. Kada ka ce kai ai yau sallar azahar inda za ka yi a karatunta za ka yi a bayyane, kawai ra'ayinka ne yau kai za ka canja, ka gaji da yi a sirrancen nan, za ka zo da sabon abu yau, ko barin ɗan canja, ko kuma kai azahar ɗin taimun kaɗan yau raka'a takwas zan yi. Kaga ka yi bid'a, ka canja asalin siffar yanda ibada take, to ka rusa ibada gaba ɗaya. Ko ka ce kai taimun yawa yau biyu zan yi, kuma a gida kake ba ƙasar kake ba, ka ce azahar ɗin nan biyu zan yi maimakon huɗu, kaga duk bai halatta ba. Ita ibada akwai adadin yin ta, kaga adadin azahar raka'a huɗu, siffar yanda ake yin ta a sirrance, sannan tana da lokacin yi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kowace sallah ta kasance akan mu'minai lokaci ne ƙididdigagge. Kowace sallah, azahar tana da lokacinta, la'asar tana da lokaci, azahar tana da lokaci, magrib, isha, asuba duk suna da lokaci. Saɓanin ibadar da take mutlak sakakkiya, kamar misali sallar nafila wacce take ba ta bayan sallar farillu ba. Nafila da zaka yi ta kawai lokacin da ka so, zaka iya yi a kowane lokaci, kuma zaka yi adadin da ka ga dama. Kada ka ce ai yau na ware kawai duk ƙarfe 9 na safe zan dinga yin nafila raka'a uku, a raka'a huɗu ko raka'a shida duk ƙarfe 9, kuma adadin raka'a shidan nan ka ware, ko ka yi bid'a. Saboda ka keɓance lokaci kuma ka keɓance adadi na sallah. Amma da kana canza lokaci, wata ran kai ƙarfe 8, wata ran ƙarfe 9, wata ran ƙarfe 10, wata ran kai raka'a biyu, wata ran huɗu, wata ran kaza, to wannan shine ba za a zarge ka akan wannan ba. Keɓance lokacin da keɓance adadin shine abun zargi, sai ka kawo dalili da yasa aka ce ka yi wannan. Saboda haka a nan ma sai aka ce to karanta suratul ikhlas, qul huwallahu ahad sau 1000 a ranar juma'a ba shi da dalili, ba wani dalili akan wannan. Amma ya zo a bayan sallolin farillu ana karantawa, azhar za ka karanta ayatul kursi da falaki da nasu kafa ɗaiɗai, magarib da isha da asuba shine ake karanta uku uku, qul huwallahu kafa uku, falaki uku, nasi uku, maimakon ɗaiɗai akan a sauran sallolin. Asuba da magariba su ne ake kafa uku uku, amma sauran sallolin sai kai ɗaiɗai. Ayatul kursi dama ita ɗaiɗai ake yi kowace sallah, ba a raka, ba a kafa uku. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda yake karanta wannan ayatul kursi bayan sallar farilla ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. In dai kaga bai shiga ba to bai mutu ba. Insha Allah, in dai yana karanta ayatul kursi bayan kowace sallah ta farilla, in ya mutu zai shiga aljanna insha Allah.
An gane ko? Sabanin kamar yadda za ga ana ba ku ko ana ba mutane, ka je wajen wani wanda yake boka ko mai duba ka ce ya baka zikirin kuɗi, ko ka ce baka zikirin kuɗi, shi kuma ka kalli rigarsa, ko aka ce duk wanda zai baka riga ka fara kallon ta wuyansa, ko shi me yasa bai kuɗin ba? In dai ana ba da zikiri a yi kuɗi, shi ma ya fara kuɗin. Sai a ce to za a baka zikirin kuɗi ko buɗi, za a ce to za a karanta 1,111,011, ko a ce 1111, sai an baka wannan adadin da za a ce sun zo daidai, ko dan a tafiyar da hankalinka a ce kai wannan zikiri ne na musamman, tunda an bashi a namba ɗin iri ɗaya ce, ko 2222 ko 3323. To ya gaya ma wannan? Shi zikirin sunna ai baya wuce 100. Duk zikirin.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take. Mun gode.
Wani ma sai ya zautu, sai ga ya firgice ya haukace saboda zikiran da aka bashi, wasu ɗalasi, wasu sunayen aljanu zai dinga kira. Za a ce ka dinga karanta su 1000 a rana ko 3000 ko 1,000,000 ko kaza. Sai ga mutum ya firgice ya zama shiri shiri, ko kamar yadda ake cewa ai shi zikiri in dai na addini ne baya haukatar da mutum, sai dai ya ƙara mutum nutsuwa. Duk wanda kaga ya haukace dalilin zikiri to shedanu yake kira, ba zikirin Allah da Annabi ba ne. Saboda Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da zikirin Allah zukata suke samun nutsuwa. Mutum shi ma shi kansa mai zikirin zai ƙara nutsuwa dalilin wannan zikirin. Amma a ce wai dalilin zikiri ka haukace, ko a ce wai ai suratu bara'a ko suratu tauba ya zo ya manta ya yi bismillah, ko ya ka ce ai aran ma ne a da, to amma an ga ya haukace, ai da ya zo karanta suratu tauba ne sai ya mata bismillah, tun daga rana ya haukace. To kaga wa ya ga mana ba a mata bismillah suratu tauba a farkonta, kamar yadda take a jerin gwanon a cikin surorin Qur'ani za ga babu bismillah. Amma idan misali ka karanta wani yanki a cikinta, ka yi kamar shafi 2 ko 3 ko 4, sai ka tsaya, wani lokacin za ka ci gaba, za ka iya bismillah tunda ba farkonta ba ne. Za ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai ka ci gaba. Farkonta ne ba a mata bismillah. An gane ko? To shine yake magana akan karanta suratul ikhlas su 1000, wannan ba dalili akan wannan. Wa amma hadisu man qara'a qul huwallahu ahad alfa marratin faqad ishtara nafsahu min Allah. Yace amma hadisin da ake kawowa cewa wanda ya karanta qul huwallahu ahad su 1000 ya sayi kansa daga Allah, ma'ana ya siyo kansa, ya yanto kansa daga azaba Allah. Fa hadha hadisun mawdu'un, wannan hadisi ne na ƙarya. Fihi Majashi al-Kazzaf, a cikinsa akwai Majashi makaryaci, wa Hajjaj ibn Maimun al-Basri munkar al-hadith, da kuma wannan mutumin Hajjaj ibn Maimun wanda yake al-Basri, wanda yake munkar al-hadith ne, ana hadisinsa munkari ne, ba a karɓa daga cikin malaman hadisi kamar yadda suka faɗa. An gane ko? Za mu ƙarasa kuskure na ƙarshe na 21, daga shi ya ƙare, sai kuma za mu shiga kurakurai na gaba insha Allah. Taqbilul aidi inda qaulil khadif alhamdulillah, sumbanta 'yan yatsu a lokacin da mai kuɗi ba yake cewa alhamdulillah, sai ga mutane sun sumbaci 'yan yatsunsu. Yana cewa inna alhamdulillah, duk sai a sumbanci 'yan yatsu kuma sai aka ko su ma suna ganin kamar wani addini ne. Ko an ce Muhammadu Rasulullah ko sallallahu alaihi wasallam ko to wa ya sa ku wannan?
Eh.
Wa ya ce kai?
To kamar wanda kuma in ana sallah, in misali in ka gama tayyan nan, za ga akwai wanda in suke hakan nan, za ga sai wani haka.
Sai kai wani haka ko?
A'a, hakan nan.
Eh, wa ya ce, wa ya ce? Eh, sai kai haka.
Eh, shi ya halatta wannan ne ko bai halatta ba?
In ka gama tahiyya, wa ya ce ka yarfa? Ko?
An gama tahiyya wai sai an ɗaga hannu an yi haka ko?
Eh, sannan a dawo da shi.
Sannan sai a mai da sai a sallama. Duk babu wannan a cikin addini.
Sosai fa ake buga shi, zaka ji sun yi wani haka an yi.
To asali ma ai rafida ne suke, yan shi'a ne suke, za su ɗaga su uku ko su biyu. So uku ma sai su ɗaga ta farko suna la'anta sayyidina Abubakar, ta biyu Sayyidina Umar, ta uku Sayyidina Usman. Abinda suke nufi kenan. Za ga an sun zo tahiya sun ɗaga su uku, sun buga su uku. Kai kuma ina ka samu wannan, wa kake, me kake haka? Ko sai ka gaya mana ina wani hadisi ka karanta an yi tahiya sai an buga hannu so ɗaya, ko kuma a'a, me yasa ake buga? Wata ibada ce ta musamman? Ita kuma ibada ba a yin ta sai da dalili ko? Kamar yadda muka ji. To sumbantar yan yatsu a bayan mun ji kuskuren da ake, an gama kiran sallah sai a haka ko? A tofa hannu sai a sa ko a ido, ko yana hana makancewa.
Ya
Duk mun yi wannan a baya ko kun manta? Yana hana makancewa na?
To za ka Allah ga ta malam, kamar wajen tada iƙama.
Na.
Za ka ji in ana tada iƙama an ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ka ji sun ce wasu, sai ka ji mutane na ihu. Sai ka ji an ce
Na. Da ƙarshe haka?
eh, ana dai ta bi.
Eh. Na.
Kamar an ce ashhadu anna Muhammadu Rasulullahi, ka ji an ce sallallahu alaihi wasallam.
Ya ci sallallahu alaihi wasallam.
Hayya ala salah,
Na.
Akwai wanda suke haka ma.
hayya, daga nan dai za ka ji ana ta shi ma za ka ji wasu na ta bi.
Eh, kaga wannan kuskure ne.
Aƙalla dai za a sa baki kusan sau huɗu kafin a gama tada iƙama.
Ita iƙama ai da kiran sallah da iƙama da abu ɗaya ne. Manzo Allah sa yi sallallahu alaihi wasallam, idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ka faɗi irin abin da yake faɗa. Haka ita ma iƙama, in mai iƙama ya zo ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma sai ka maimaita. Ashhadu an la ilaha illallah, sai ka maimaita. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka maimaita. Hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salah, qad qamat salah, sai ka maimaita. Allahu akbar, Allahu har zuwa ƙarshe. Wannan shine abin da aka umarce ka.
To gurin da ake cewa kuma la hawla wala quwwata illa billah.
Eh.
Hayya ala salah, hayya ala falah.
Eh, hayya ala salah ko?
Eh.
Eh, wannan sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah ko? Kamar yadda kake faɗa a wajen kiran sallah din. Hayya ala salah, la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la hawla wala quwwata illa billah. Iqama yanda ake yi haka zaka faɗa. Kiran sallah yanda ake yi haka zaka faɗa. Sai dai wajen me? Hayya ala salah da hayya ala falah.
Ai misali wasu kamar an ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sai sun ce Allahu akbar kabira.
Sai Allahu akbar kabira. Eh, ko?
Eh, eh.
Da wa'ana da waye ce ba za ka ce kabira din ba. Yanda ya faɗa haka za ka faɗa. Ko ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai sallallahu alaihi wasallam ko?
Eh, sallallahu alaihi.
Me yakon sai ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Eh.
Ko Allah mai girma, ko wasu ma da wasu ke faɗa aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ana kiran sa Allah mai girma. Ko ashhadu an la ilaha illallah, sai su shiru. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk kuskuren fahimta ne wannan. Ita iqama yanda ake bin kiran sallah haka ake bin ta. Kiran sallah ana yin sa a hankali a hankali. Iqama kuma ana ɗan yin sauri sauri dan a bambanta tsakanin kiran sallah da iqama. Kada ka zo kai saurin kuma da ba za a iya bin ka ba. Wani in yana iqama cikin sakan biyu ya gama Allahu akbar, Allah, ashhadu an la ilaha illallah, ko yayi yawa. Ka yi ta tsaka-tsaki ba tare da kayi jinkiri mai yawa ba, ba tare da kayi sauri mai yawa. An gane ko? Wa hadha min al-aqda'i allati yaf'aluha kaseerun min an-nas. Yace wannan yana daga cikin kurakuran da yawa daga cikin mutane suke aikatawa. Fadarahum inda qaulil Imam, sai mu gansu a wajen faɗin liman in ya ce innal hamdalillah yuqabbiluna aydiyahum, sai su sumbanci hannayensu a lokacin juma'a kenan. Wa hadha al-fi'lu lam yarid an sahabatin nabi. Yace wannan aikin bai zo daga wajen sahabban annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wala ahadin min salafin ko wala ahadin min salafi hadhihi al-umma, ko ɗaya daga cikin magabatan wannan al'umma. Wa yajibu alaina an natakhallaqa bima kana alaihi talamizatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya wajaba akan mu da mu yi koyi da abin da ɗaliban manzo Allah sallallahu suke kansa, su ne sahabbai, su ne almajiransa. Duna an nadhhaba ila gairihi, ba tare da mun tafi zuwa waninsa ba, abin da sahabbai suka aikata mu saba musu bai kamata ba. Mimma ikhtalaqahu wa ahadathahu an-nas, na daga abin da mutane suka kirkiro shi suka farar da shi wanda sahabbai ba su yi ba. Ana koyan addini ne a wajen sahabbai, domin su ne aka saukar da addini, suna raye kuma a lokacin da ga manzan Allah a cikinsu sallallahu alaihi wasallam ko. To kaga ashe Wannan shine daga wajensu ake koyan addini. Idan ba a samu sun yi wani abun da yake na addini ba, wannan a bayansu kuma wannan abun ba zai zama addini ba. Inda addini ne su za su fara gabatarwa, tunda su suka yi zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine sumbantar hannu a lokacin da mai kuɗuba ya ce innal hamdalillah, a sumbanci hannu, wannan kuskure ne, baya daga cikin abin da aka koyar da shi a cikin addini. Wannan shine a taƙaice kuskure guda 21 na Juma'a. Mun ji kurakurai ɗai-ɗai har kusan guda a yana da kyau a kiyaye duk abubuwan da aka ji, a kiyaye su, a gyara na kuskure. Abinda kuma ake kai na daidai sai a yi ƙoƙari a ci gaba da ɗabbaka shi. To shine amfanin karatu dama. Kuma yana da kyau duk inda ake majalisai da ake gabatar da addini, karatun addini, a dinga a zuwa ana zama ana sauraro. In dai ka je za ka amfani da wani abu, ko da ma ka san abin da ake faɗa ɗin, zuwan ma ai ibada ce. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Wanda ya kama wata hanya wacce a cikinta yake mai neman ilimi, to Allah zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna. Me ake nufi da hadisi? Ai hanyar neman ilimin a cikinta zaka samu sauƙin samun hanyar aljanna. Domin a cikin hadisai za a ce ga abin da zaka aikata wanda zai kai ka aljanna. A cikin ayar Qur'ani za a maka tafsiri, a gaya maka, a ce ga abin da aya take nufi, in kayi zaka shiga aljanna, in kayi kaza zaka shiga wuta. To kaga ashe ta hanyar ilimi ne, kama hanyar neman ilimi, daga nan ake samun hanyar shiga aljanna. Sannan kuma ita kanta hanyar ma da ka taka kake akan hanyar aljanna, kuma kana kan hanyar aljanna in dai ɗabi'a ka neman ilimi, zaka je yau, zaka je gobe, zaka je jibi, to in dai ka mutu Allah zai sauƙaƙe maka hanyar shiga aljanna. To ana kira ga duk inda ake irin waɗannan majalisai a dinga halatta domin ƙarar da juna ilimi da kuma fahimta addini da kuma gyara kurakurai da muke na yau da kullum. Abin da muke kansa na daidai kuma sai mu ƙara riƙo da shi, mu ci gaba da aikata har tsawon rayuwarmu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu, ka sauƙaƙa musu. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai tun daga farkon zamani har zuwa yau, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya, ka sa ƙarshen makomanmu ya zama to aljanna baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa, tsadar rayuwa da kuma tsananin rayuwa da ake ciki, da abubuwa marasa daɗi, da rashin tsaro, da abubuwa dai da suke faruwa yau da kullum, yau wannan ya faru, wannan ya faru, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka fitar da mu, Allah ka kuɓutar da mu, ka sa mu dace baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.